بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau 12 ga watan Rabiul Awwal, 14 ga watan Rabiul Awwal, shekara ta 1442 Hijiriya, wanda shine ya dace da 31 ga watan 10, shekara ta 2020 a lissafin Turawa. Insha Allahu ga mu a wannan masallaci mai albarka a cikin garin Kaduna, masallacin Sheikh Ja'far Mahmud Adam rahimahullahu ta'ala, a wannan unguwa, unguwar Dosa ko. Na farko ina yi wa Allah ta'ala godiya da ya kaddara haɗuwarmu da fuskokinku a wannan lokaci mai tsada. Na biyu, ina addu'a ta musamman ga ɗan uwa da muke tare da shi, ɗaya daga cikin maƙota wannan masallaci, da Allah ya kaddara ya aurar da 'yarsa, aka yi walima, kuma da munasabar a wannan karatu da ake gabatarwa lokaci bayan lokaci muka haɗu da ku. Muna addu'a Allah sa albarka a cikin auren kuma ya ba su lafiya, zaman lafiya. Na zaɓi wani maudu'i da muke da buƙatarsa da ni da ku gaba ɗaya a rayuwarmu, nake so mu tattauna a wannan gajeren lokaci. Wannan maudu'i shine riƙon amana da kuma cin amana. Riƙon amana da kuma cin amana a rayuwar musulmi. Idan an ce amana, ya ku 'yan uwana, wato mu a Hausa ana faɗan kalmar ba ta da buƙatar wani fassara ko wani dogon bayani. Kawai idan an ce maka amana, ka san wani nauyi ne da Allah maɗaukin sarki ya ɗora maka a kan ɗan uwanka ko ‘yan uwanka. Amma a Larabci, wato in sun ce al'amanatu, masdari ne na kalmar amina ya'manu, sai a ce amanatan, amina ya'manu amanatan, sai su ce sara aminan, wane ya zama amini. An ciro shi ne daga maddar a mana, a mana da hamza da mimun da nun, wanda asali wannan kalmar a mana a Larabci tana nufin wato nutsuwar zuciya da kwanciyar hankali, sukunul qalb shine ake nufi da amana. Larabawa sukan ce a amintu rajula, na amintu da mutum, na yadda da shi. Sukan faɗi wannan. Aka sukan ce kuma amanani ko kuma yu'amminuni imanan, duk ana faɗin haka. Akan ce rajulun amana, kamar yadda ake cewa rajulun amin. Rajulun amana ana nufin rajulun amin, mana idan ya kasance mutane sun yadda da shi, ba sa jin tsoron ha'incinsa. Kenan idan an ce wani amini ne, wani yana da amana, to ana da garantin baya da ha'inci, ba maciyin amana ba ne. Ai wani amintaccen mutum ne, kenan ana nufin wani bai iya khiyana ba, wani bai iya yaudara ba, wani bai iya wato shigo-shigo ba zurfi, ya nuna maka fuska mai kyau ya kuma yaudare ka ba, shi bai iya wannan ba. Da haka shi yasa aka ce da shi amin. Akwai kalmar al'aman, akwai kuma kalmar al'amanatu, duka a Larabci. Ibn Manzur.
Yake cewa duk abin da ake nufi abu ɗaya ne, da al'aman da al'amanatu duk abu ɗaya ne. Al'amanu da al'amanatu kawai dai ana nufin diddul khiyana, kishiyar wato ha'inci. Kamar idan kuna fahimta na, ina cewa amana, ina cewa ha'inci. Kishiyar amana shine ha'inci. Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi bayani akan amana, wanda zan yi shimfiɗa da waɗannan ayoyi, a kansu zan yi magana har in kai ƙarshe. Aya farko, aya Suratun Nisa'i, aya ta 58. Allah ya ce: "Inna Allah ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha wa idha hakamtum bainan nasi an tahkumu bil adl." Allah yana umartan ku ku bayar da amana, tu'addul amanati, ku bayar da amana, ku damka amana, amana amanoni kenan, izuwa ga ma'abuta wannan amana. Kuma idan za ku yi hukunci a tsakanin mutane, to ku yi hukunci tsakaninsu da adalci. Yana daga cikin amana shine idan za a yi wa mutane hukunci, a yi musu hukunci wato na adalci. Imam Ibn Kasir a ƙarƙashin wannan ayar ya ce: "Amara Allahu azza wa jalla bi ada'iha." Allah ya yi umarni da a fa bayar da amana. Allah ya ce ku bayar da amana, kada ku ci amana, kada ku yi ha'inci, kada ku yi yaudara, kada ku yi khiyana. Faman lam yaf'al dhalika fi dunya, Ibn Kasir ya ce duk wanda bai bayar da amana ba a duniya, ukhidha minhu dhalika yawm al-qiyama, to sai an karɓi wannan amana a gare shi ran tashin alƙiyama. Kenan duk wanda aka bashi amana a duniya ya cinye ta bai bayar ba, wallahi a ranar tashin alƙiyama sai ya bayar da wannan amanar, ko kaɗan ko mai yawa, namiji ne ko mace, mai sarauta ne ko mai mulki ne ko talaka. Duk wanda yake an danka masa amana ya cinye amana nan bai bayar da ita ba, to lalle sai ya ba da ita ranar tashi alƙiyama. Kai, karɓa ma za a yi, kamar yadda ya zo a cikin hadisi sahihi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa: "La tu'addunna al-huquqa ila ahliha." Ku fa bayar da hakkoki zuwa ga masu hakkokin, ku bayar da hakkoki zuwa ga ma'abota hakkoki. Hatta yuqtassa lishati aljalha aljamma mina asha alqarna ko min alqarna. Yace a ranar tashin alkiyama Allah sai ya yi ramuwa da sakayya tsakanin akuya mai kafo ko tinkiya mai kafo, rago da kuma tinkiya, ko kuma taure da kuma akuya. Duk mai kafo da ya daki mara kafo, wallahi sai Allah ya sa ya rama. Inda yau a ce tinkiya ko rago zai tafi da amanar tinkiya da idaka, ko taure zai tafi da amanar akuya da ya daka, a kiyama ba yinda za a yi Allah ya gama tashin kiyama face sai ya tashi wannan dabbobi ya ce kurama su, kuma shine hisabinsu. Aya ta farko kenan. Aya ta biyu, Allah ce: "Inna aradna al-amanata ala samawati wal ardi wal jibali fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan innahu kana zaluman jahula." Allah ya ce mun burjiro da amana, aradna al-amanata ala samawati wal ard, ga sammai duka gaba ɗaya da kuma ƙasai duka gabaki ɗaya, amma wallahi suka kasa ɗaukan wannan amana ɗin. Sama ta kasa ɗaukan amana, ƙasa ta kasa ɗaukan amana, duwatsun duniya gabaki ɗaya da ƙasa gaba ɗaya suka kasa ɗaukan amana. Shine fa abaina an yahmilnaha, suka ji tsoro, suka firgita saboda nauyin amana. Amma wa hamalaha al-insan, sai ga ɗan adam ya rungumi amana ya ce shi zai ɗauka. Allah ce tab, innahu kana zaluman jahula. Lalle ɗan adam ya kasance mai zaluntar kansa ne wanda kuma yake cike da jahilci. A cikin Suratul Ahzab aya ta 72 Allah faɗi wannan. Akwai wata ayar kuma a cikin Suratul Anfal: ya ayyuhal ladhina amanu la takhunu Allah war rasula wa takhunu amanatikum wa antum ta'lamuna. Ya ku waɗanda kuka yi imani, kada ku ha'inci Allah. Shine dama nace muku al'amana, al-khiyana diddul amana. Kada ku ha'inci Allah, kada ku ci amanar Allah, kada ku ci amanar manzan Allah.
Sallallahu alaihi wasallama, kuma ku ha'inci amanar da aka baku kuna sani. Cikin Suratul Anfal aya ta 27. Yan uwana, ita amana kar mu mata kallo gajeren kallo da muke mata mu a Hausa, dan mukan ɗauka an ce amana ne kamar wai abin da aka baka na ajiya. To ba haka ake nufi ba. Idan an ce amana, ba wai ajiya kaɗai ita ce amana ba. A'a, tana da ma'anoni da yawa kamar yadda zan yi bayani insha Allah ta'ala. Al'amana tarmuzu ila ma'anin shatta. Amana tana ɗaukan ma'anoni daban-daban masu tarin yawa. Dukkan wani abu da yake da alaƙa da rayuwar ɗan adam da aka wakilta shi amana ne. Ko me, duk abin da aka wakilta ka akai, in dai an wakilta ka aka ce gashi kula da wannan, to amana ne. Wakilci ne a gona, wakilci ne a kasuwa, wakilcin marayu aka baka, wakilci ne aka baka na ainihin wato wata harka ta gwamnati, wakilci ne aka baka a anguwa, wakilci ne a masallaci, wakilci ne duk wani abin da za a ainihin wato wakkala wa ɗan adam, to wannan ana ce da shi amana, kuma sai Allah ya tambaye shi akan wannan wakilcin da aka ɗora masa. Ko gida, yanzu duk mai gida wakilin iyalinsa ne. Duk wani mai gida, duk wani family man wakilin 'ya'yansa ne, wakilin matansa ne, wakilin masu aikin gidansa ne, wakilin hatta mai sharan gidansa ne. Kuma wallahi sai Allah ya tambaye shi akai. Yasa manzon Allah ya fassara mana ma'anar amanar ta fito a fili. Wannan hadisin shine wato typical fassarar amana. Manzon Allah ya ce kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Kowane ɗaya a cikin ku mai kiwo ne, kowa, kaga ba a cire kowa ba. Kuma kowane ɗaya a cikin ku sai an tambaye shi akan kiwon da aka ɗora masa. Sai ya fara da babban mai amana, al'imam, shugaba, jagora, shugaban ƙasa ko sarki ko gwamna ko ciyaman ko kansila ko dagaci ko hakimi ko mai unguwa ko ma waye. Duk wanda aka ce imam ne, jagora ne, kai har liman na masallaci, li'annahu yusamma imaman, saboda ana sa masa suna imam, li'annahu ya ummun nas, saboda yana jagorantar mutane. Yace to wa mas'ulun an ra'iyati, wallahi sai an tambaye shi akan abin da aka ɗora masa kiwo. Idan Allah ya jarabe ka ka zama kansila a unguwarku, wallahi sai Allah ya tambaye ka a iya mutanen da kake musu kansila, sai ka shirya jawabin da ka ba wa Allah. Idan Allah ya jarrabe ka ka zama gwamna ko ka zama ciyaman ko ka zama waye, ina tabbatar maka sai Ubangiji ya tambaye ka akan wannan iya al'ummar da aka ɗora maka. Ba zai tambaye ka wata al'umma da ba ɗora ma ba, amma waɗannan a babi na amana sai an tambaye ka nauyin da aka ɗora maka akan su, ka sauke? To ballantana wanda ya zama shugaban ƙasa, kowa fa is answerable to him. Kowa fa saurara yake ya jira me zai ce. Kowa in ya buɗe baki zai ce shugaban ƙasa bai mun kaza ba, shugaban ƙasa bai mun kaza ba. Inda mutane sun san nauyin amana, da ba su fito suka ce a zaɓe su ba. Amma sauran bayani sai an je tashin alƙiyama. Sai dai mu ce Allahumma sallim, Allahumma sallim. Abinda zai gaskata muku wannan shine a hadisu shafa'a, wannan hadisi da manzon Allah ya bayani akan ceto. Za ku iya tunawa a cikin hadisin an ce dukkan al'ummomi yayin da aka tsaya a filin tashin alƙiyama aka shiga uku, shine yawma tubulas sara'iru, ai duka mutane za su haɗu gaba ɗaya, yiwu ina za su tafi? Shugabanninsu za su nema, annabawa. Sai a je gurin wancan annabin a ce ka taimaka mana, ka yi wa Allah magana yau, ya yi mana hisabi, kowa ya san matsayinsa, kowa ma ya huta, dan wuta ma ya tafi wuta ma, dan aljanna ya tafi aljanna, ko ma ina ne ma a san ma sakamakon ba, amma tsayuwar ta yi yawa. Manzo Allah ya ce wani gumi zai kawo masa iya idansa, wani iya gwiwa, wani iya ƙugu, wani iya kaza, wani aljamahu iljama.
Wani kuma gumin ya masa linzami gaba ɗaya, ya haɗe shi yadda ka san yana linƙaya a cikin ruwa. Shugabanni za a je, su ne annabawa, dan su suka fi kowa, kansu za a fara tunkara cewa za su yi abin ya gagare su. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi zai ce ana laha, ana laha, ana laha, ni ne na cancanta in neman muku ceto a wajen Allah, ni ne cancanta in neman muku ceto a wajen Allah. Sai Allah ya ce a wannan ranar, ya ce fala nas'alanna alladhina ursila ilaihim wala nas'alanna al-mursalina. Wallahi sai mun tambayi waɗanda aka aiko musu da manzanni. Ko akwai hisabinku, ku da aka ce ku bi, kuma waɗanda aka aiko su ɗin 'yan aiken Allah, su ma Allah bai ƙyale su ba. Idan annabin Allah wanda zuwa ya ƙare rayuwarsa gaba ɗaya akan cewa abi Allah, sai Allah ya tambaye shi, to ina ga wanda ya zo ya tsaya ya hau kujera? Annabi ma ba ƙyale shi ba, wanda automatically aikinsa aikin Allah ya ta yi. To ina ga wanda ya hada da wancan da wancan da wancan? Akwai tambaya, akwai tambaya. In haka ne, me yasa kuke kashe mutane don kuna neman kujera? Saboda kana neman kujera ka sa a kashe waɗanda za a kashe, duk wanda ya tsaya maka a hanya. Wani ya ce duk wanda ya tsaya min a hanya sai na gawar da shi, saboda yana wato giyar kuɗi tana buga shi, da giyar neman mulki tana buga shi. Ya ce ku kawar da shi, duk wanda ya tsaya mana a hanya ku kawar da shi, saboda yana neman ya hau wata kujera. To akwai tambaya a gabanka. Kun ji imam na farko ko? Annabi ne ya fara faɗa. Sai ya kawo kuma wani ya ce wa rajulu ra'in fi alihi, mutum sai an tambaye shi akan iyalinsa. Ba kana da mata ba? Ba kana da iyali ba? Ba kana da matarka ɗaya ko matarka biyu ba, ko 'ya'yanka biyu ko 'ya'ya uku? Wallahi sai an tambaye ka. Waɗannan mutanen da kai suke gidanka sai sun shiga layi a bayanka ranar tashin alkiyama, suna jiran ka ba da amsa akan nauyin da aka ɗora maka, ka sauke musu. Ina waɗanda suke tozartar da iyalansu? Ina waɗanda ba sa jin cewa akwai wani nauyi a kansu? Kun tara mata, kun tara 'ya'ya, kun tara iyali, amma ba kwa tunanin hakkin Allah akan iyalinku. Fa sawfa tus'alun, amana ce akan ku, wallahi sai an tambaye ku. Ka shirya iya adadin 'ya'yanka, iya tambayoyin da zaka amsa, dan ko ɗaya ba za a tsallake ba. Haka kuma iya adadin matanka, iya tambayoyin da zaka amsa, ko ɗaya ba za a tsallake maka ba. To ita ma matar ba a ƙyale ta ba. Wal mar'atu fi baiti zawjiha ra'iya, haka annabi ya ce mace a ɗakin mijinta, a gidan mijinta mai kiwo ce, kuma sai an tambaye ta. Wa hiya mas'ulun an ra'iyatiha, kuma sai an tambaye ta akan nauyin da aka ɗora mata, kiwon da aka bata, dukkan wani shu'unul baiti, dukkan harkoki na gida. Ai ita ma ana bata amana. Ga amana yaya hannunta, ga amanar kuɗin cefane a hannunta, ga amanar dukiyar mai gida a hannunta, ga amanar maganganu na mai gida a hannunta, ga kaza. Ita ma ba za a ƙyale ta ba. Kai hadimi mai aiki a gida, mai hidima a gida wanda ake biyansa, wane oganka ne, wane alhajinka ne, a ƙarƙashin wane kake, ko a kasuwa ko a gida, kai ma sai an tambaye ka. Wal khadimu fi mali sayyidihi ra', mai hidima akan dukiyar mai gidansa sai an tambaye shi, kuma wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi, kowa sai an tambaye shi akan kiwon da aka dora masa. Malamai suka ce wannan hadisin shine wato hakikanin fassarar abin da ake nufi da amana a cikin wannan ayoyi da na gaya muku. Abdullahi dan Umar yake cewa kun ga waɗannan maganganun gaba ɗaya na jiyo su ne daga bakin annabi, da kunne na ji annabi yana faɗan su. Yace ina zaton ma zan iya tunawa manzo Allah ya ce ar-rajulu fi mali abihi ra'in, mutum akan dukiyar babansa da ya ɗora shi. Babanka ya ɗora ka ka je kasuwa, babanka ya ɗora ka ka kula da harkar gona, babanka ya ɗora ka ka kula da harkar ƙannenka da kuɗin makaranta da mu'amaloli da harkar business, shi ma sai an tambaye ka. Wa huwa mas'ulun an ra'iyati, wallahi sai an tambaye shi akan kiwon da aka ɗora masa. Wannan hadisin hadisi ne wanda yake tabbatacce ingantacce. Wannan ababi na shimfiɗa kenan. Su gama garin mutane sukan taƙaice ma'anar amana da wai cewa ajiya ita ce wato amana, hifzul wada'i, kiyaye ajiya da aka bayar wai ita ce amana. Ba ita kaɗai ne amana ba. A'a, ai amana tafi wannan faɗi, ai amana tafi wannan wato yalwa. Na farko dai ku sani, duk wani nauyi da Allah ya ɗora muku na ibada, duk wani abu wajibi Da Allah ya ɗora maka, to amana ce a kanka, ala hifziha, sai ka kiyaye wannan abin da Allah ya ɗora maka. Yayin da mutum ya wulakantar da wani nauyi da Allah ya ɗora masa, to za a ɗauke shi a matsayin maciyin amana. Shi yasa su magabata, ko tafiya mutum ya zo zai yi, abin da ake gaya mai na sallama: astaudi'ullah dinaka wa amanataka wa khawatima amalika. Ina ba wa Allah kulawa da akan addininka da kuma amanarka. Addininka, Allah ya tsare maka addininka da amanarka da kuma dukkan abubuwanka na ƙarshe, kyawawan ayyukanka. Anas ɗan Malik yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama bai taɓa yi mana huɗuba ba. Shi a jinsa Anas ya ce annabi bai taɓa yi musu huɗuba ba face sai ya ce: la imana liman la amanata lahu. Jama'a, babu fa imani ga wanda bai da amana. La imana liman la amanata lahu wala dina liman la ahada lahu. Kafin ya rufe huɗuban na annabi sai ya ce: jama'a, babu addini ga wanda baya kulawa da alkawari. Duk wanda kaga maciyin alkawari ne, to ba shi da addini. In dai za a yi alkawari da shi bare cika ba, to ba mutum ba ne wannan, ba kammalallen mutum ba ne ba, kuma ba shi da addini, in ji annabi sallallahu alaihi wasallama. Ba amana, ba imani, ba kiyaye alkawari, ba addini. Sai kowa ya auna kansa a sikelin da ya gani. Wasu yau karya alkawari shine burgewa a wajensu. Ya yi alkawari ya karya shine burgewa. Nawa ne a cikinmu suke kula da alkawari? Nawa ne? Yanzu yanzu a cikin hira kawai za a zo a yi alkawari, an yi alkawari kaza kaza, ka ce a kware ko wallahi tallahi, kuma wallahi ba za ka yi ba. Ba ma kiyayewa alkawari da muka ɗauka, alkawura a gidajenmu, alkawura a ma'aikatunmu na aiki da muka saka hannu ake biyan mu albashi. Saba alkawari, gaba ɗaya rayuwarka ta ginu akan saba alkawari. Manzo Allah ya ce baka da addini. Yana daga cikin alamomin tashi alkiyama, jama'a, cin amana, tozarta amana. Manzo Allah yana cewa idza duyi'atil amana, matuƙar kaga an tozartar da amana, fantazir sa'a, to ka saurari tashin kiyama kurum, saura kiris duniya ta tashi. Yanzu ba tozartar da amana ba. In na ga dama zan ta muku lissafin tozartar da amana daga nan har asuba. Abin da muke ciki kenan birjik, kowa kuka yake yi, an ci amanarsa, an ha'ince shi. Kai, an kai lokacin da kana tunanin wai waye zai riƙe maka amana. Amana mai sauƙi fa tukunna, mai sauƙi wanda zaka iya kiyayewa. Mutum ya zo ya ɗauki ‘yarka ya ba ‘yarsa ya baka, ya ce ga ta amana ce, ta maka hidima, ta maka abinci, ta maka kaza, ta zama mai gadi a gidanka, ta zama mai kiwon 'ya'yanka, ta zama kaza kaza sauransu, amma sai ka ci amanarta, ka wulaƙanta ta, ka tozarta ta, ka yaudare ta, ka ci mutuncinta, ka zage ta, ka haɗa ta da ita da tsohonta da tsohuwarta duk ka watse su, kuma ka kwana lafiya. Wani matarsa ce ta masa wani abu na rashin kirki, shi a wajensa ta masa laifi. Na farko tukunna ya ɗura mata ashar, ya kira mahaifinta ya zaga, ya kuma mai da ita gida. Ubanta ya zo ya yi masa magana, ya ce kana magana sai na ɗebe ka da mari. Ni wannan malam na san tsohon da aka yi masa haka, shi ya gaya min da bakinsa, wanda tijo gaba ɗaya haɓarsa furfura ne gaba ɗaya. Ya ce nan mijin yarinya na ya zo ƙofar gidan nan ya ce in na ƙara magana sai ya kwashe ni da mari. Na yi shiru, laifina saboda na bashi ya. Me ya faru? Ya saki yarinyar ne tana yawo tana roƙo, sai wani ya ganta ya ga kamar ba bai kamata a ce tana bin shago-shago tana roƙo ba. Yake hira da ita, ya tambaye ta, sai ta ce mai gashi gashi mijinta ne sake ta, amma ubanta ya kore ta, ya ce kar ta yadda ta je gidansa.
Yanzu ya za a yi? Waye a anguwarku kaza kaza kaza, wa kika sani? Wuf, sai ta kira sunana. Shine aka tattaro ta aka kawo mu. Ni kuma ni ma na je aikin Allah. Ya ce akarama kallah, Allah ba da lada. Na ce amin. Ya ce ta tafi fa duk inda za ta. Na ce ina neman ceto. Ya ce a ai na gaya mata daman, na ce mata wannan ba mijinta ba ne, bai kuma dace da ita ba. Ya sako ta, ta ce ita sai ta koma, tana son kayanta. Na ce to duk ranar da ya sako ki kuma karki dawo gidana. Kuma ta je din, yanzu ya sako ta, ya mata ciki da goyo kuma ya sako ta. Kuma na zo na yi magana, ya ce zai ɗebe da mari. Ya ce to me za ta zo gidana ta ba sai ta je ba akan ya mare ni, a gwanda ya je mamare ta. Misali na biyu, yau da gobe ta tabbatar da sai kaɗan daga cikin waɗanda Allah ya kuɓutar. Duk wanda ka jawo shi kusa da kai, ka masa gata, ka taimaka masa ta kowace hanya, ka matso da shi, kai masa goma ta arziki, in ba sa'a aka yi ba, in ba ɗan mutunci ne, ɗan albarka, ɗan alheri ba, a ƙarshe sai ya ci amanarka. Kuma ka tsaya zum, ka yi shiru, ka yi tunani ka gani. Amma akwai na kirki waɗanda Allah ya zaɓa, ba su da yawa, amma mafi rinjayen mutanen haka ne. Har ma ta kai ga yanzu ana cewa mutane kawai duk wanda kake mu'amala da shi to kawai ka expecting komi zai iya yi maka, dan kada ya zo ya tafka maka wani abu ya tayar maka da hawan jini. Kawai ka ɗauka zai iya yiwa, rayuwa ce, wani ma zai iya yi maka kaza, ɗanka ma zai iya cin amananka, ballantana yaronka a kasuwa ko yaronka a ofis ko kuma wani abu makamancin wannan. Wannan is common saboda nisan da mutane suka yi wa amana. Sa'id ibn Musayyab yake cewa kullul khisal yutba alaiha almu'min, dukkan wasu ɗabi'u da ka sani tada mumini yakan saba da waɗannan ɗabi'u, amma banda abubuwa guda biyu. In dai mai imani ne to baya iya sabawa da wannan. Yace illal khiyana wal kadhib, ha'inci, cin amana ba ɗabi'ar mumini ba ne. Wal kadhib, ƙarya, mutum ya ta zungura ƙarya a rayuwarsa, to ba ɗabi'ar mumini ba ne. Mumini baya iya yin wannan abun, baya iya yi. An ce da Luqmanul Hakim, kai kan ba bawan wane ba ne, kai da ba bawa ba ne? Ya ce ƙwarai kuwa. Aka ce to ya aka ka kai wannan matsayi? Har ƙur'ani ya zo ya ce wa iz qala luqmanu libnihi wa huwa ya'idhuhu ya bunayya la tushrik billah. Ya ce abin da ya kai ni matsayi na samu ɗaukaka a wajen Allah shine taqwallah, jin tsoron Allah, wa sidqul hadith, gaskiyar zance, wa adawul amana, da bayar da amana, wa tarku ma la ya'anini, da barin duk abin da bai shafe ni ba a rayuwata. Waɗannan su ne turaku, waɗannan su ne pillars da ɗan adam idan ya riƙe su zai samu ɗaukaka a rayuwarsa. Na farko dai jama'a, ku zama masu gaskiya. Ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Ku zamanto tare da masu gaskiya. Annabi ya ce la yazalu rajulu yasduqu wa yata'ahadu sidqa hatta yuktaba inda Allah siddiqa. Mutum ya zama yana gaskiya, ya saba da mu'amala da gaskiya, Allah zai ce wa mala'iku ku rubuta mun wane siddiqi ne. Ƙarya kuwa in mutum ya saba yana yin ta, shi ma Allah zai sa a rubuta cewa wane maƙaryaci ne. Idan ka riga ka zama maƙaryaci, shikenan ka zama ɗan wuta. Ya ce amana, ina da bayar da amana, ina da kula da amana, sannan kuma ina barin duk abin da bai shafe ni ba. Da Allah zai taimake ka kula da wannan al'amari, musamman wannan abu na ƙarshe zai taimake ka, duk abin da bai shafe ka ba kar ka shiga. Ana magana ne ba kai ba, kar ka shiga. Harka ne ba a tsoma ka ba, kar ka shiga.
Ka ɗauki wannan a rayuwarka, ko a gidanka ne ake wani abin da ba a abokanai ne, a ma'aikata ne, a masallaci ne, a menene, duk abin da ba a tsoma ka ba. Wannan sifa ne na kamala na manyan mutane, ba sa shiga abin da bai shafe su ba, shiga sharo ba shanu. Amma duk wanda yake tsunduma kansa abin da bai shafe shi ba, to ya shirya da taron wulakanci. Ƙaramin mutum sai ya ja ka a ƙasa, ƙasƙantaccen mutum sai ya wulaƙanta ka, sai ya tozarta ka. Saboda me? Ka shiga abin da bai shafe ka ba. Kar ka shiga, ba ɗabi'a ce ta ƙwarai ba shiga abin da wato bai shafe ka ba. Min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'ni. Haka ya zo a cikin hadisi, yana daga cikin kyawun musuluncin mutum ya bar abin da bai shafe shi ba. Tayyib, za mu yi kwatance dangane da amana da khiyana, cin amana da kuma riƙon amana. Zan ba mu wasu 'yan ƙissoshi kaɗan a matsayin shimfiɗa. Umar ibn al-Khattab wata rana ya sanya Sa'ad ibn Abi Waqqas gwamna a Kufa. Umar Ibn al-Khattab ya naɗa Sa'ad ibn Abi Waqqas gwamna a Kufa. Kun san matsayin Sa'ad. Sa'ad yana cikin sahabbai mustajabu dawa. In dai ya ɗaga hannu ya ce Allah kai kaza, to tabbas Allah sai ya karɓa addu'arsa. Wannan da harshen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sa'ad yana cikin waɗanda in yayi addu'a, Allah Maɗaukakin sarki yana karɓan addu'arsa. Wata rana yana matsayin gwamna a Kufa, Umar a matsayin shugaban ƙasa ko shugaban duniya gaba ɗaya, Amirul Muminin. Mutanen Kufa wawaye daga cikinsu, masu son zuciya a cikinsu, sai suka fara sukan Sa'ad ibn Abi Waqqas, suka fara gulma da shi, suka fara faɗin maganganu a kansa. Baya musu adalci, bai iya sallah ba, bai iya kaza ba, kai har ma ta kai ga suka yi tafiya takanas har zuwa Madina, suka je wajen shugaban ƙasa suka kai ƙaran gwamnansu. To ku ɗan riƙe wannan zancen a nan kaf, ku gane cewa ya ku musulmi, duk inda mutum ya kai da tsarkinsa da ingancinsa, wallahi in dai zai zama shugaba, to ya shirya sai an zage shi. Ba zai babu wani mutum, Allah bai yi wannan mutumin da yanzu minan nasi saliman ba. Wai in dai baka so a zage ka, to kar ma ka je ka nemi kujera kai shugabanci. In ko za ka yi shugabanci, to ka miƙa gadon bayan ka, za su jefe ka, za su zage ka. Kuma mahaukacin shugaba, mahaukaci shine wanda duk haushin da aka yi masa sai ya mai da martani. In ba ka ba, za ka ƙare mulkin ka gabaki ɗaya da sarautar ka kana zagin mutanenka ne, don sai sun zage ka. Bari buga mana misali. Wai waye shugaban da ya fi kowa a duniya? Shine manzon Allah ko? To a gabansa aka ramka Allah, shi fa ya zo ya kawo taimako, aka kawo taimako yana raba mutane a fili, aka raba, wane ɗauki kaza, wane ɗauki kaza, wane ɗauki kaza, a fili a gabansa. Wani a can gefe sai ya fara kuskus yana hadhihi alqisma ma urida biha wajhullah. Wannan rabon da aka yi ba a nufaci Allah ba, ba Allah a cikin wannan rabon. Waye ya rabon? Annabi Muhammadu. Annabi ya yi hukunci tsakanin wani sahabi da ɗan uwansa akan abin da ya shafi gona. Suna rikici akan ruwa da ke gangarowa daga kogi a shayar, wane ya shayar sannan sai wane ya shayar. Mai gona farko a ka'ida dole shi ne zai fara shan ruwa. Idan gonarsa ta cika sai ya saka ya ba wa na kusa da shi. Kai mai gona ta biyu sai ka ce a'a, baka yadda ba, dole a sake maka ruwa ya je gonarka, alhali na farko bai gama sha ba. Sai aka gurin manzo Allah sallallahu alaihi, kaji kaji abin da ya faru. Sai manzo Allah ya ce wa shi Az-Zubair, ya ce asqiya Zubair, je ka shayar da gonarka, in ka gama sha sai ka sake wa ɗan uwanka ya sha.
Sai wannan mutum ya ce, dan ɗan gidan gwaggonka ne ko? A wancan hadisin da mutumin nan ya yi kuskus ya soki Annabi sallallahu alaihi wa sallama, sai wani a gurin sai ya ce, wallahi sai na gaya manzan Allah. Ba munafurci ba ne, wallahi sai na gaya Annabi. Annabin da aka ce bai adalci ba, hadhihi alqisma ma urida biha wajhu Allah, wallahi la ukhbiranna rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai na gaya Annabi. Sai aka zo aka gaya manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama, sai ya ce, ya ku mutane, man ya adil idan lam adil, waye zai yi adalci idan ni Muhammadu ban yi adalci ba? A wata riwaya ce, idan Allah da manzan Allah ba su yi adalci ba, waye zai yi adalci? Wai waye ya koya muku kalmar adalcin? A ina kuka san kalmar adalci? To Annabi kenan ba a ƙyale shi ba. Duk wasu khalifofin nan ba wanda ba soka ba. An soki Abubakar, an soki Umar, an soki Uthman, an soki Aliyu, an soki waye, an soki waye. So kawai duk wanda ya ga zai shiga harka ta shugabanci da neman mulki, to ya shirya ya karɓi suka. Kai ba ma sai mulkin da za a yi maka jiniya ko za a ce ranka ya daɗe a hura maka algeta ko na makamancin wannan ba, wallahi ko monita ka karɓa sai an zage ka. Shugaba a kasuwa, shugaba a masallaci, shugaban kwamiti na kaza, shugaban kaza, wani zai ce an zo an riƙe abubuwa, an hana al'amura tafiya, aikin banza, ana yi mutane mulkin banza kawai, kaza kaza kaza, ai kaga ma ya canja ma gida, ya ma yi kaza, ai kaza kaza. Dole sai an yi wannan. Wannan sunna ce ta rayuwa, ko ka yadda ko baka yadda ba, ko ka amince ko baka amince ba, wallahi sai an soke ka. Malam, a gidanmu fa 'ya'yanmu suna sukan mu a gidanmu, wallahi tallahi malam, 'ya'yanka sa iya yin mitin ka ji ana kuskus, ai kai dai Allah dai ya sauke kawai, mu al'amura haka zaka ji 'ya'yanka suna faɗa, Allah dai ya kiyaye kawai, kai dai a samu a rabu da su lafiya kawai. Amma abubuwan da ake yi, abubuwan da ake ai ba adalci ake ba. Abubuwa wani yana gaya mun, yana cewa wani mai gida ne, wato ka san kowa da irin ɗabi'arsa, a shi kuma ƙarya ce da shi da yawa. Yayi shi ƙaryar tasa har 'ya'yansa suka gane shi maƙaryaci ne. Wala wannan wake cewa sai ya buga ubansa waya, matar baban ne ba lafiya, ya buga uban waya, sai yake cewa ku yi shiru, yanzu zai yi ƙarya. Ubansa, hello baba, ina gajiya, lafiya? Sai yake cewa ku saurara, yanzu zai ƙarya tasa, yanzu zai ƙarya, yanzu zai ce bai da kuɗi, kuma wallahi yana da shi. Baba kaza kaza, wance ba da lafiya, ka ba da kuɗi za a kai ta asibiti, mota ba mai kaza kaza. Sai ce kai ni fa ba da kuɗi gaskiya, ku je ku san yadda za ku yi. Sai ya ajiye, ya ce na gaya muku maƙaryaci ne mutumin nan. Uban shi, saboda shi yaron ya san yana da kuɗin, shi kuma ya saba ya yi musu ƙarya kawai. To wannan a gidanka fa kenan, inda kake da mulki, kake da sarauta. To sai kuma waɗanda zo na zo ne, haɗuwa ce kawai, ka ce wai bara a soke ka ba, za a soke ka. Wannan bawan Allah Sa'ad bin Abi Waqqas, malam, mutum ne mai ibada, mutum ne kuma mawadaci. Umar ya sa shi ya zama gwamna. Ba sai aka kawo ƙararsa ba, ai kaza ai.